Kasuwar?
Alhamdulillah. Dan hikima irin naku mata.
Ai ba a rasa nono a riga.
To, alhamdulillah.
Bari a ɗan samo maka wani abu.
Alhamdulillah.
Gashi malam.
Ai, wale ba abin da zan ce sai dai in ce Allah saka miki da alheri. Gaskiya duk mutumin da ya dace da mata irin ki, to wallahi ya gama dace a rayuwarsa ta duniya. Wallahi shi yasa kullum in na tuna ki karewa Allah godiya nake wallahi. Allah saka miki da alheri.
Malam, abin da na saba yi ne dai yanzu ma zan yi tuni.
To.
Game da maganar abokiyar zama na Zara.
Allah sarki.
Malam, ya kamata a san me ya kamata akan baiwar Allah ne, bai kamata a yi fushi a ƙyale ta haka ba.
Ba komai wallahi, tun da kika matsa da maganar nan, insha Allah zan je, amma ba dan haka ba wallahi sai dai uban ta ya kawo ta gidan nan. Bai ne zan je wallahi.
Sannan kuma malam, na maka laifi.
Kamar na me fa?
Ɗazu na shafa gidan nan kaf babu ɗan abin da zan samu in ɗora. To sai na wuf sai na tafi kasuwa. To shi ne na ce in na dawo zan gaya maka.
Wanda ki kwantar da hankalinki wallahi. Ai illa kai wa mutum laifi ka ki gaya masa shine. Amma tun da kin gaya wallahi shi ki kwantar da hankalinki kamar ma baki ba. Ai.
To malam, ci abincin ka maka ruwa.
To shikenan.
Ran boka ya
Ai ko biki ce daɗe ba, na zaɓi iya kwanakin da zan yi a duniya.
Boka, dama wata 'yar matsala ce ta taho da ni.
Na san abin da yake damun ki, ko ba ke bace matar Malam Ya'u?
Ni ce.
Kishiyar ki Haule ita ta tsaya tsayin daka a kanki. Ba ki haihuwa ina. Ta bu dare, ta bi rana, ta bi yamma, ta bi sunkuru, ta bi lungu, ta bi unguwa. Ta yi shige da fice akan yadda ba za ki samu karuwa ba. Ina da hanyar da zan taimaka miki. A zan baki magani. Za ki daidaici lokacin tana al'ada. Damunar jini, ruwan jini, ɗakin jini, kunun jini, lodayin jini, a damgolo ka a ga jini, sannan a zauna da kai, a zauna a kan jini. Eh, sai kin daidaici tana cikin wannan al'adan. Daɗin daɗawa ina so in ƙara miki ki sani. Duk mutumin duniyan nan yana da malami, in bai da malami yana da boka. Idan baka da guda ɗaya kana tare da wahala. Kin yi bacci, amma ga sinadari zan baki. Ngo!
Makira, makira, makirci take yi, makira Zara.
Khadijatu walle na Allah ya raya min ke. In me nufin mu da mugun abu daga ni har ke, In Allah ya yarda sai dai abin ya koma kansa, amma ba abin da zai faru da mu. Allah ya kare mana ke.
Assalamu alaikum.
Malam ka dawo?
Ana nan ana ta tsifa ne?
Wallahi kan ya ɗan yi datti, na ce bari a sake tsefewa. Sake kitsa shi.
Kan nata ko na gaba wani da tika wannan yan lele tamu. Kullum kan na sumul sumul.
Malam.
Na?
Ɗazu baka gidan nan, akwai abin da ya faru. Saboda baka nan.
Haka.
Bayan fitar ka ɗazu, ka tafi kasuwa. Wannan yarinyar ta zo tana ta murƙusu su ciwon ciki, ciwon ciki. Nan dai na yi mata addu'a, na tofa a ruwa na bata ta sha. Sai ta dinga amai, ta dinga amai. Allah da ikonsa, a cikin aman nan sai na ga wasu ɗan ƙananan abubuwa har wani guda bakwai. Na dudduba dai, na dudduba, sai na ga wai ashe layu ne.
Laya?
Layu har guda bakwai.
A wannan yarinyar?
Sai na bincike ta, ke kwa ina kika je kika samu wannan? Ɗiba kika haɗiya ko ya aka kika samu wannan? Sai ta ce ita babu abin da ta ci. Ta dai shiga ɗakin babar ta Zara, ta ba ta kunun tsamiya ta sha. Daga fitowar ta shine wannan ciwon ciki ya murɗe ta. Yanzu saboda Allah malam, wannan ƴar yarinyar me ta sani? Kuma ita za a dirawa? Abin ya wuce kaina, kuma sai kan wannan ƴar ƙwaya ɗaya da Allah ya bamu so ake a sabauta min ita.
Wato wannan mata mugunta iri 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 iri, munafurci iri iri iri. Ka Allah sauke, wallahi ba za ta yi nasara kan wannan yarinyar ba. Ita kenan fa guda ɗaya, ba mu da wata sai ita. Sannan kuma za a zo a sa ta gaba, ita ce fa madubin dubawan namu. Duk neman da nake fa saboda ita ne fa. To wallahi ba za a yi nasara ba in Allah ya yarda. Da Allah Hadiza, ki haƙuri, ki haƙuri, ba zai ta nasara ba wallahi.
Yawwa, sannu Khadija. Amin Khadija. To, Khadija.
Wale a jikin naki?
To, da sauƙi za a ce malam.
Kin ɗan sha kunun kuwa? Ki ɗan daure ki sha mana ko? Kin san magani fa in ba da abinci ba yiwu.
Malam. Cikin nan nawa ni na san me nake ji. Ban taɓa jin irin wannan ciwon ba. Ni dai roƙo nake. Malam, ka yafe min abin da na yi.
Wallahi kina faɗan wannan magana, wallahi kina karya min da zuciya wallahi. Zafin ciwo ai ba shine mutuwa ba.
Ka yafe min dai malam, in ka yafe min zan ji daɗi. Cire ɗan kunnen ki sai in dinga sa miki yana magana. Matso gaba
Ina Zara'un ta ne? Allah sauke.
Wato malam, al'amuran da suke faruwa a gidan nan sun ishe ni haka.
Ina jin.
Ƙiri-ƙiri nake ganin abin da nake gani malam, ƙiri-ƙiri. Ban san ya ake so a yi da rayuwata ba.
Allah sauke. Haule, abin da zan gaya miki, to Allah ki yi haƙuri. Ki ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai mayarwa da makirci mai makirci a kansa. Ki yi haƙuri fa. Yawwa. Bari in zaga.
Ƙarasa wancan kayan, ƙarasa girki. Wannan ciwo haka kamar wani, subhanallahi. Ai, sha magani.
Ya na ganki ba yadda na saba ganinki ba?
Mati, ka fi kowa sani irin halin da nake ciki. Mati, ka fi kowa sani irin musguna min da matan nan take yi. Ta takura wa rayuwata. Ta ƙi dubawa ni mareniya ce na a wurin Ubangiji. In ta min wani abin hajji nake da ma a ce mutuwa ne da irin wannan rayuwar.
Wa iyazu billahi. Haba, haba. Ya za ki dinga furta irin waɗannan kalamai da bakinki kamar ba musulma ba? Haba, cikakkiyar musulma ki dinga faɗan irin wannan abun. Kar ki manta fa, ƙaddara babu wanda ba ta afka ma. Kuma ki san da cewa duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Au wuya au daɗi, au samu au rashi, daga Allah ne. Dan Allah dan Annabi ki daina kawo irin wannan abin. Haba. A'a, kin san menene? Mahaifiyarki ce. Ki ci gaba da mata ladabi da biyayya.
Mati,
Khadija.
Ka fi kowa sani irin ladabin da nake wa matan nan. Komai da komai da ka sani, sai abin da take so shi nake yi, da abin da bata so ba guje mishi nake yi. Amma matan nan ta ƙi gane cewar mahaifiyata ba ta da rai, ta ƙi gane cewar ni mareniya ce. Mahaifiyata kafin Allah ya mata cikawa, ta taɓa bani labarin tun kan a haife ni irin zaman da suke yi kenan.
Ki ci gaba da haƙuri baya.
Sunna ne na manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, dan Annabi, ki ci gaba da haƙuri. Yanzu ma kina ji ko, saboda na san halinta, kina ji ko, ki samu ki shiga. Na san halinta ba daɗi ne da ita ba. Yawa, kin san ni kuma ba kunya ne da ni ba. Dan in ta mun zan mata.
Ai ce da ni ba ni ba sai ki gani. Ba zuba. Me kuma kika zo kika tsatsare ni da ido? Iba ruwan ne ba za ki yi ba? Ba za ki je ki ƙara so kai ɗayan ba ne?
Wallahi baba, wannan guda ɗayan da na ebo ma da ƙyar na samu guga. Sai da na buga gidan Malam Musa tukuna ya bani guga na iba. Kuma kin ga yanzu dare yayi. Malamanmu suna faɗa mana cewa in har dare yayi mace ba ta zuwa rijiya.
Malama Khadija, ga ni jahila kina mun wa'azi ko? Kar ki ɗauke ni ban san bihin ba, tun kafin kakan kakan ki yayi karatu, na yi karatu, ba jahila ba ce ni. Ki ce dai ibar ruwan ne ba za ki ba. To tunda ba za ki ebi ruwan ba, akwai wani aikin yana nan yana jiran ki. Ga kubewa nan na zuba a turmi zan daka, sai ki zo ki daka, ki kuma daka shi lukui, sannan ki tankaɗe shi da sassafe kafin in tashi zan shiga in kwanta. Ki kaɗa miya, ki tuƙa tuwo, ki malmala malmala daidai inda ake yi. Ba kuma ki miyan nan ruwa ruwa ba. Ni zan je in kwanta. Ko so kike ni in rinka ɗaukan tuwon ina kaiwa tasha? Za ki yi ne ko ba za ki yi ba? Ko kuma gobe ni kike so in ɗauki tuwon in kai tasha? Eh? Bari in je in kwanta kafin in kin san Allah in baki gama ba, kin ga kujerar nan sai na rarraɗa miki akan bakar munafuka. Da ni kike ki zuba, da ni kike wasa.
Wayyo wayyo, zuciya ta hana bugawa, yaya zane? Rayuwa ta ta yi mini zafi, ina zane? Gabas kudu arewa na duba, ina zane?
Zo nan munafik. Ki zo nan na ce. Wato ke yanzu ko rashin kunyan naki ya fara girma, tun yaushe kika bar gidan nan? Kin san fa dama an ce shi dan talaka bai iya samun guri ba. Ina kika?
Ina waje.
Kina waje. Wani ne ya aike ki wajen? Ko kuma ni na aike ki? Zo nan, mazo. Ke yarinyar nan ba kya ji ko eh? Ba kya ji ko? Daga an mara kunya. Ta ciki bani guri kafin raina ɓaci in tattoke ki anan.
Zuciya ta hana bugawa, yaya zane?
Baba?
Na'am.
Dama akwai tambayar da nake so dama na maka akan wannan maganar rarrabewan ƙungiyoyin nan namu na addinin mu. Tun dama tun fil azal haka ne koko yanzu ne aka samu wannan matsalar?
To, na ji daɗin wannan tambayar taka. Farko kafin in baka amsa, zan iya gaya ma cewa dole Yahuda su yi nasara a kanmu. Wanda a da in ka duba sai mutum ya yi tafiya kilomita 1 ko 2 yake tarar da masallaci. A haɗu a yi jam'i. Wannan ya san wannan, wannan ya san wannan.
Idan baka zo sallar asuba ba, za ka ga mutum ya zo ya yi sallama da kai, makocinka ya tambaya lafiya. Amma a yau in ka duba unguwa ɗaya sai ga masallatai ɗaya sun kai tara. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa ya ce ƙarshen zamani addinai za su rabu ɗaya har 73. Sai ya sa sanda ya zana, ya ce wannan wacce ta tafi a tsaye ita ce sunnata, amma duk sauran kama kama ne. To kaji.
Gaskiya na ji daɗi sosai, dan dama abin ya daɗe ya ɗaure min kai, ina ta so in maka tambayan nan.
To Alhaji, yanzu ina mafita cikin wannan lamari?
To wallahi wa rasulihi, mafita guda ɗaya ne. Na farko, mu yi ƙoƙarin koma makaranta, mu san waye Ubangijin, yaya za mu yi mu bauta mishi. Allah da kanshi yake cewa kar ka bauta min sai ka sani. To, makaranta za mu koma mu nemi ilimi da na Muhammadiya da na zamani. Yana da kyau mutum ya nemi ilimin zamani saboda Turawa da Yahudawa.
Wannan haka ne, Alhaji.
To yin wannan shi ne mafita, kuma mu yi ƙoƙarin kuɓutar da sharrin Yahudawa da Turawa.
Tabbas. Allah ya tsare mu.
Amin da aka makaranta.
Kuna hira da 'ya'yanka ne?
A'a, zo na nan ke ma. Ai
Kuna ɗan tattaunawa ne da 'ya'yanka?
Ai wato wata tambaya suka min wanda na ji daɗinta. Idan muka dubi wannan yanayin zamani da muke ciki, sai dai kawai mu ta addu'a.
To.
Sharrin Yahuda yanda Yahuda mu. Mafita shine kawai mu koma makaranta yadda za mu san Ubangijinmu mu bauta mishi. Amma sakaci da irin damar da Allah ya bamu, to shi zai jefa mu a tarko. Ba ƙaramin hange suka yi ba, domin Bahaushe yana cewa wai abin da babba ya hango, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiya ba zai hango. To kin ga su yara ne suka hango wani wanda ba duk manya bane suke wannan hangen. Idan ka tambayi mutanenmu daga ina kake neman na masara, ina za ka neman na masara, daga ina ka fito neman na masara, da wuya mutum ya gaya ma a'a za ni makaranta. Kin sa akwai kalmar da Bahaushe yake cewa wai abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiya ba zai hanga ba. To waɗannan yaran sun yi hangen da wani babban ma ba zai yi ba.
To, mu kullum dama fatan mu 'ya'yanmu su hau kan turba ta musulunci. Ko ba haka ba ne? Allah ya rufa mana asiri.
Ya, na ga kin fito, to an gama. An gama ko?
Ku zo mu je mu ci abinci.
To, su zo mu tashi.
To.
Bismillahir.
Lado, na rantse da Ubangijin Ka'aba. 'Yan hayin gabas, irin cin kashin da suke mana da rena mana wayan da suke ido, wallahi tallahi ya fara isa. Wai sai na fito na yi magana? Tun ina ɓaɓɓoyewa sai na fito na yi magana?
Na ɗauka ba za ka faɗa.
To billahi lazi la ilaha illa huwa ko idan ba mu san abin da za mu yi ba akai, na rantse da Allah da Annabi kowa za a iya fita daban-daban, na rantse da Allah.
Ba kai kaɗai ba, abin ni kaina yana ɓata min rai.
To wai ina tunanin ku da kuke magana ma mamaki kuke ba. To billahi lazi da rashin kare gara rashin kani. Dan ni ba abin da ma kani me kani zai muku.
Wallahi dan Kwairo, ina ce baka da, wallahi ina ce baka da wannan tunanin. Kai ni fa barin gaya ma, wallahi tallahi kare na da budurwata idan ba kunnen doki suke ba, Allah ya tsina. Kai karen ma zai iya finta.
Yanzu lokaci yayi Yanzu lokaci yayi da dukan mun tunzuro mu tashi mu je mu san me kamata.
Kana gaskiya. Wallahi
Farautan nan ba
Wai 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 ba wai ba. Maza suna kiran wuya bu ba.
Ya aka yi
Faruwa ne wai?
Ni maza suka san ba ina shanu ba.
Kayan yamma wai sun aiko mana takarda.
Takarda?
So takarda me kuma?
Takardar jesfa mana.
Yau da daren yau kafin su fara zuwa yankin da mu haura yankin su. Yau shara za mu fara.
Ba yaro,
ba babba, ba yaro.
Ni da karkarin nan talau. Ni ba wa ya shekaran dan zauna. Ni tun gudun uban mutiyata. Ni ka san kamar isa da dama. Ni ba kamar maza adali ba. Ni za a sha nema baban Hamza. Ni ke nan ba ka balon. Wa ka je wa ka zo. Wa ke gaya wa arne gayya. Ni ke nan ba ka ba. Ni sharu kuma za ka ba wata bera. Wani ya gani. Wani labari ya ke ji.
Lado, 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 mu sha kansu ta can. Eh, yau sai dai uwar ɗa ta aiki wani wallahi. Eh.
Ni cinikin, ni mai cinikin ta faɗi. Alhaji ko mutum ko fata. Ni jana'iza mugunyar sallah. Ni kenan ban faka ba. Ni ɗan damusa mai baya. Ni gudu hana kaya. Ni ƙasar kabari sa na dama. Wai wasu gatari ga dutse. Wai sabon da bai zo ga bauna. Ni kenan ban faka ba.
Yaya? Ya aka yi?
Ga su can sun faso ta gabas.
Ta gabas.
Sun fito ta gabas, ina ɗan ƙwairo? Ɗan ƙwairo. Sako mu tafi, sako. Ɗan ƙwairo.
Taho yaka.
Mu fasa, mu fasa. Na gan su ai. Suna ta gabas.
Ni arewa, ni arewa, ni arewa. Ni arewa.
Kai! Ƙananan ƙwari. Kafin ku ga biri-biri ya gan ku. Wallahi kowa kaga yayi tagumi yayi jungumu ya tuna mu na gangare. Kai na ga alama watan jini ya kama, to duk mai son jini ya bi mu da ƙoƙo. Ba sauƙi ba sassauci yau ta haɗa. Don haka kowa ya san kowa, wallahi ba sanin shanu ba.
Kai! Kai! Duba, billahi azim, babu gudu sai yaƙi. Mu na gangare titin mota kowa zai ƙetara mu sai ya duba. Mu na gangare kowa yanzu ka ji kaf, yanzu ka ji kan rab, yanzu ka ji kayukan maza sun faɗi, yanzu ka ji jini na gudu kamar ruwan kwata. Billahi azim, watan shan jini ya kama, yanzu ai ba wani.
Kai ƙananan ƙwari, kace nace sai mata, ba ma ɗayan biyu. Ba ma wannan ba, kai ina labarin karnukanmu? Wallahi in ba ku fito mana da karnukanmu ba, yanzu za a yi musanyen jini, yanzu jini zai yi kwaranya. Ni katimin zalumin cikamakin azzaluman abokan gaba. Kai ƙananun ƙwari, ya ne kai?
Billahi lazi bana jani in jaka, sai dai in kai duka yanzu ka ji kawunan maza a ƙas. Alkur'an ku bi a hankali, idan kuka ƙi ji kuma za mu zo mu aikata ku. Billahi lazi.
Hey! Haradu ba a yi sai an saba, ko an saba sai an daure. Haradu ni ke gudu, ni sa gudu, ni karasa maza gudu a bakin saura ɗayan cin ƙwannan kai. Haradu yanzu ka ji raf raf, yanzu ka ji tiyata, yanzu ka ji gudun maza kaman gudun shanu a dawa ɗayan cin ƙwannan kai. Zancen karnukan ku da kuke mun ci zara, mun riga mun dafe, karya kuke ba za ku iya ba ɗayan cin.
Ƙarya kake yi, in ka isa ka fito fili. Ga fili ga mai doki, an ci zaran karnukan ku ne ƙananan karnuka.
Bari in gaya ma, ƙananan karnuka suke haushi, manyan sai dai su ci.
Ƙarya kake yi wallahi.
Kai, ƙarya kuke ƙananun ƙwari.
Idan dawa ya yi dawa, na tadda maza a dokar daji, dakata, kiɗa shiru, maganganun banza shiru. Ka ji ayar da malaman mai ce na tarar dawa ya yi dawa, a radi ko dawa ya ɓaci, wallahi sai na ce da ubana ya kwana. Na ce bismillahi, fadaratakum, bikum, antikum, bikum, kama faɗara.
Qalilatan.
Namiji ya cika namiji ya fito ya bayyana, kada sai mata.
Kasiratan bi iznillahi ta'ala.
Ba a kai shi makaranta.
Wallahu ma sabirina. Da ka ta dai ka ji lawan. Ka ce ƙala bila, ƙala babila, arwa bila, arwa ma bila, tadau bila, tadau ma bila. Wallahi babana ya ce da su, ya ce in kama allam na shara laka sadaraka wawa ra'ana saya mu rasulullahi, ko gida ko daji, wallahi ko sun yi su 1000 lawan zan keta su. Allah ba zai ba su ikon su ganni ba. Dakata dai lawan, dakata dai ka ji lawan, dakata ka ji abin da babana yake in kama. Bari in baka addu'a ta karya karafa. Ka ce bismillahi kakal, arrahmani kakal, arrahim kakal, ayatin kal.
Domin abin da na tura ka ka je ka yi, kayi min shi. Wannan wani saƙo ne wadda ni nake jin daɗinsa, kayi min shi. Don haka Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Kuma babu abin da zai gagara in dai Allah ya hore mun ka tambaya a guri na ban baka shi ba, babu shi. Sai dai in ba ni da shi a dai wannan filin duniya, to sai in haƙura. Amma Allah ya ji ƙan gyatumarka.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin.
Idan muka zo nan kullum muka sha iska, ni'imar Allah ta ratsa mu, sai mu gangara bakin kogi. Daga nan sai mu je kuma sai a tafi gaba ɗaya. Ai ni ma ɗan hannu ne, kawai bana nuna miki ne. Ni ma kaina ɗan hannu ne, bana nuna miki ne. Saboda ina tsoron wayannan sa'idawa. Amma ba dan su ba. Tun yaushe. Tun yaushe. Ai ki kwantar da hankalinki. Yau daga ni sai ke. Eh, in shi ma ce zai sa mana ido, sai ya sha kashi.
Kai! Tambayar ka nake, me kuke a gurin nan kuma kake bani?
Eh?
Me kuke a nan gurin?
Na zo ne in nuna mata gado da aka raba mana. So ina nuna mata iya yankinta ne.
Abin da na fi tsana a rayuwata shi ne ƙarya. Kada ka kuskura ka min ƙarya. Duk abin da kuke ba abin da ban ji ba kuma ba abin da ban gani.
Eh?
Ka gaya min me kuke yi a nan gurin.
To, ranka daɗe. Budurwata ce wallahi. Shi ne na kawo ta nan muna ɗan.
Ba wai na tara ku bane don siyasa ko wani. Sai dai in gaya muku abin da yake cikin zuciyata. Kuma na tabbata za ku bani haɗin kai ku yarda da abin da nake gaya muku. Kuma ba wai na tara ku bane saboda ina jin tsoron ku ko don wani abu. Na tara ku ne kawai saboda mu samu maslaha, saboda ku musulmai ne, ni ma musulmi ne. Kuma bai kamata musulmi ya yi gaba da musulmi ba. Dalilin da ya sa na tara ku a nan akan gabar da kuke da 'yan hayin gabas, wannan ba wani abu bane mai kyau. Musulmai ne su kamar yadda kuke musulmai. Bai kamata a ce kuna gaba a junanku da su ba saboda wani abu da bai kai ya kawo ba. Wannan gaba da kuke ba addini bane. Addini bai zo mana da wannan abu ba. Kuma idan kuna jin girman kai ne da shaidanci da hauka da fitina, an yi waɗanda suka fi ku a baya, yau ina suke? Ba sa nan. Akwai sarakai azzalumai da aka yi sun gabata, Allah ya ɗauke su, wasu ƙarshen su ma bai kyau ba, kuma haka za su je su tarar da azabar Allah. To abin da nake so da ku shine wannan gaba da kuke da waɗannan mutane ya kamata ku daina ta.
Gaskiya yallaɓai, ban mu da ranar daina gaba, saboda gaban nan tun daga asali ya ɗauko, tun daga kakanninmu zuwa iyayenmu.
Kai!
Iza mugunyar sallah, kowa ya durƙusa ba a yi da shi ba. Wuya mai sa ɗaya wuya bayan sirkar shi ana ba guri ya ce ya samu. Walƙiyar takobi mai sanya kafiri imani.
Kai,